أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, haka ne ko? Shekara 2023 miladiya in sa hazalik. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake wa rahama a wannan wata mai albarka. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina da tambaya kamar haka. Saboda bayanin malaman sunna suka yi akan sallar jana'iza cewa akwai lada mai tarin yawa ga dukkan musulmin da ya halarci sallar jana'iza. Malam, menene halarci ko rashin halarci akan mace? Ma'ana, shi mace tana iya bin sallar jana'iza? Bi ma'ana shari'a ta yi hani ne ko ta ba su dama su yi sallah, ma'ana su jam'in sallah, ko kuma ta musu hani ne? Wannan shine tambayar da yake. To, dangane da abin da ya shafi salatu jana'iz, galibi malamai sun rajjaha halaccin mace ta bi sallar jana'iza saboda dalilai kamar haka. Akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi wanda na Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas Allah ya mai rasuwa, ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara da aljanna, take cewa do Allah in an ɗauko gawansa a ratso ta tsakanin masallaci saboda su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su mai jana'iza. Wanda Imam Muslim ya fitar da hadisin nan. Wannan daga cikin hujja da galibin malaman hadisi suka halatta mata su yi sallar jana'iza. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar gidan duniya, to su ma mata sun mai jana'iza kamar yadda sauran mazan suka yi. Allahumma sai dai wasu malaman suna ganin sun yi ɗaiɗaiku ne, ma'ana ba su yi shi a jam'i ba. Wasu kuma suna ganin sun yi ne mazan suke saurare, ba wai matan su su zama limamai ba. To amma dangane da abin da ya shafi zuwa makabarta, wannan akwai hadisai ingantattu akan haramci. Saboda hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, Allah ya kara masa yarda, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zawaratul qubur. Manzo Allah ya yi tsinuwa ga masu yawan ziyartar makabarta mata. To sai zama tun da hadisi ne ingantacce, a kodin sa hadisan mutawatir, duk dai akan wannan sai malamai da yawa suka rajjaha cewa haramun ne mace ta je makabarta, amma ta bi sallah in babu fitina a wurin, in babu rikici. To galibin malaman sunna shine fahimtar su. An sha tambayar Sheikh bin Baz akan wannan, yakan ce la ba asaba laifi, yakan kawo hadisin Muslim da sauran hadisai haka. Ummu Adiya, Allah ya kara mata yadda, ita ma ta kawo wani hadisi ingantacce cewa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa nuhina an ziyaratul qubur wa lam yu'zam alaina. An hana mu ziyartar makabarta, amma manzo Allah bai matsa mana ba, amma ya hana. To da wannan sai malamai suka ce kenan yawaita ziyartar shi ya janyo haramcin. Wasu kuma suka ce a mutlakan akwai hadisai masu ƙarfi da suka nuna cewa haramun ne. Gaskiya abin da ya fi inganci ya fi tabbatuwa a cikin ka haɗa hadisan duka shine ziyartar makabarta ga mata haramun ne. Ina fata an fahimta. Amma abin da ya shafi haka ta zo shigewa makabartar Ko kuma ta iya gane kabarin mahaifinta, ta zo shige, ta tsaya ta yi addu'a ta shige. To wannan malamai ba sa inkarin wannan, saboda matar da ɗanta ya rasu ta tsaya tana kuka a daidai kabarinsa, manzo Allah ya rarrashe ta, sai zama ya mata inkari salon kalmomi da kukan da take, amma bai mata inkarin ziyarar da ta yi ba. Sannan wata rana na Aisha, Allah ya kara mata yarda, wata rana Abdullahi bin Abi Mulaika ya ganta ta dawo daga makabarta, sai ce, "Ya uwar mumine, min aina aqbalti? Daga ina kike?" Ta ce, "Zurtu kabar aki Abdurrahman, na ziyarci makabartar dan uwana Abdurrahman." To tunda hadisin ya inganta irin waɗannan, sai malamai suka ce in babi ne na kawai su yi haka su shige, to ba a cewa aibu ne wannan. Amma idan suka mai da shi ɗabi'a na kamar da maza suke tafiya, to wancan hadisin shine ya tabbata a kansu. Wannan kuma wani ilimi ne mai faɗi da malamai suka tattauna, kamar yadda Imamu Shaukani ya kawo cikin Nailul Awtar. Wani mutum je duba inda aka bayanin haramcin zuwan mata makabarta zai ga wannan, wallahu a'lam. Saboda haka abu mafi inganci shine haramun ne ziyartar su makabarta. Bangaren sallah kuma ja'izi, ba a ce wajibi ba, suna iya yin sallah in ba fitina, shikenan. Wannan kuma yana cewa malam ya ce malamai sun rinjayar da cewa addu'a tana karbuwa a yayin da bawa ya sujada, bi ma'ana ya sa goshinsa a ƙasa. Abin da ake nufi shine mutum ya fi kusa da Allah subhanahu wataala. Wannan hadisai ne ma ingantattu. To ya halasta ya roƙi gafarar Ubangiji tare da iyayen mutum, ya nema wa iyayensa gafara da muminai da irin wannan siga din: "Allahumma gafirli zunubi ya rabbi wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab." Abin da ya faɗi kenan. Lafazin ya zo da wannan ba a ce aibu ba ne, babu laifi, amma dai malamai da yawa suka ce an fi son kai addu'a wanda suka tabbata kai tsaye manzo Allah haka yake. Amma lafazan suka zo a Qur'ani, wani annabi ya addu'a daga cikin annabawa, ba ce aibu ba ne mutum ya kwatanta wannan addu'a din, babu laifi mutum yayi dan ya tabarruki da wannan. Kamar yadda kun ga muna yin mukaddima mukan ce "Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Amma waye ya fara faɗin wannan? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To babu laifi irin waɗannan haka. Wannan ce, "Assalamu alaikum malam." Na'am, da Allah ina neman, bayan ya mana addu'a, ce ina neman amma iyayenmu addu'a, Allah ya shirya mana su. Ƴaƴanmu ko? Eh, amma ƴaƴanmu addu'a, Allah ya shirya mana da su. To Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya shirye zuriyar mu baki ɗaya. Akwai mata da ta roƙe ni, ta ce don Allah na amsa mata tambayarta. Na amsa mata da safe, ta ce a amsa mata. Da zo dan agaji ma sai da ya tuna min. Ta ce don Allah akwai, ina jin ta ji haushi ne sanadin yadda su biyu ne a wurin mijinta. Ta ce sai ya zama yana karkata zuwa ga ɗayar ta fuskar in ya roƙe, ko kuma sai ya ware ya je ba wancan wani abu. Ita ta sanya aka yi ta iya ganowa dai, amma ita sai ya hana ta. To shine muka yi bayanin cewa wannan mun tattauna cewa haramun ne, baya halatta mutum ya keɓe matarsa da wani kulawa ya bar wancan ɗin. Haramun ne ga nassi ko nassosi da yawa da suka tabbatar da haka. Har ma hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake fifita ɗaya matarsa akan ɗayar, to zai tashi gaban Allah madaukakin sarki ɓari guda ya shanye, wato zai paralyze. Wannan hadisin ya tabbata. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Amma ɓangaren abin da ya shafi so, a lokacin nake gaya musu, nake cewa wannan baya da za a ka iya cirewa mutum. Allah subhanahu wataala ya faɗi, "Walan tastadiu an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu." Ko?
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
To ala ayyi halin, ayar dai abin da Ubangiji ta yake cewa shine ba za ku iya ba, walan tastadi wa ta'dilu bainan nisa'i walau harastu, ba za ku iya daidaita son da kuke wa mata ba. Ko mutum ya so a zuciyarsa, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Kar ma wani ya mafarkin zai iya haka, tunda Allah ya ce ba za a iya ba, to ba zai yiwu ba kenan. In dai matan ka biyu, dole ka fi son ɗaya a ciki. Amma abin da shari'a ta ce shine fala tamilu kullal maili fatazaruha kal mu'allaka. Karka karkata matuƙar karkata, karka yadda za a gane ka fi son ɗaya. Sai dai in su ne suke tsegumin su, To wannan ba ruwan ka, ƙyale su. Wata ko an kyauta mata za ta ce ita dai ta san kawai ba a damu da ita ba. To wannan kila abin da ya shafi mai ake cewa kishi ne da sauransu. To wannan kana iya ƙyale, kai dai tsakaninka da Allah. Abin da ya shafi kwana, ka kwana a ɗakin wancan, ka kwana a ɗakin wancan. Ka je ka ɗauki abin da ya cancanta ka ba wannan, wannan ma ka ɗauka ka bata. Akwai wasu matsalolin wanda ba a ce wajibi a daidaita su gaba ɗaya ba. Wannan kama abin da ya shafi so da makamantansu ko kusanta na aure, ba a ce dole a daidaita shi ya zama ɗaya ba. Wannan malamai suka ce ba bai zama dole ba wannan, sai dai mutum ya kalla kada ya zalunci a cikin wannan, shine abin da shari'a ta ce. Amma abin da ya shafi ciyarwa da tufatarwa da komai, wannan wajibi ne kowanne ka girmama shi akan wannan. Sai dai wacce take shayarwa, abin da za a bata ya ɗara wanda ba ta shayarwa. Wannan su ma matan ya kamata a ba su orientation su gane wannan. Wannan matar tana shayarwa, sai kana kawo abubuwa ɗakinta kamar su madara, su waye sauransu, dole nata zai ɗan fi yawa. Saboda me? Saboda yaron ba ita kaɗai ne take sha ba, yaron yana me, shi ma yana sha, kuma sai an musu bayani za su gane. To waɗannan yana da kyau a lura da irin waɗannan abubuwa ɗin da sauransu. Wallahu a'lam, Allah ya sa mu dace. To sai tafsiri na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, muna nan da cikin Suratul A'raf. Za mu tashi aya ta 143 ne ko? Nan ba na ganin shi sosai haka. Wala ma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbu ko to na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Na.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Ubangiji ta'ala ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, lokacin da Annabi Musa ya zo zuwa ga miƙatin, Ubangiji yayi magana da shi, ko ubangijinsa yayi magana da shi. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, arini anzur ilayka, ka nuna min yadda zan ganka. Haka ya ce da Allah madaukakin sarki. Allah ya nuna mai yadda zai gan shi. Qala lan tarani, sai Allah ya ce a ba zai taba yiwa ka gana a wannan duniya ba. Walakin unzur ila jabali, sai dai ka duba wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan har dutsen ya tsaya inda yake to zaka gani, inji Allah madaukakin sarki. Ya ga Annabi Musa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Yayin da Ubangiji ta'ala ya bayyana ga wannan dutse, sai Allah ya sanya dutsen ya zama ya rududduge, ya zama kamar gari, ko ya farfase ya dagargaje ya kasa. Wa karra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farka daga suman nan nashi, qala subhanaka, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne farko wanda ya mika wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. To shine mala nan wurin yake cewa Allah yana ba mu labari ne cewa Annabi Musa da ya zo miƙatin mu, wato ya yi magana, ya roki Allah madaukakin sarki ya ga Allah. To sai Allah ya ce ba zai yi gan shi ba. Allah ya amfani da lafazin ko kuma wannan harafi na lan wanda yake bayuwa zuwa ga wato nafayud ta'abid. Galibi malaman nahwu suna ganin duk inda harafin lan ya zo to yana wato nuna rashin yiwuwar abu na har abada. Na fata an fahimta. To amma wannan mushkila din shi yasa Ibnu Kasir shi ma da sai ce wa kada ashkala harfu lan ha huna ala kasirin min ulama. Galibin malamai wannan lan din da ta zo a wannan nasin ta sa sun samu mushkila wajen yadda suka yi tafsirin wajen. Li'annaha mawdu'atun linafai ta'bid, domin ta zo ne a gurbin hani na har abada. Fastadalla bihi al-mu'tazila ala nafi ru'yati fi dunya wal akhirah. Da wannan ne mu'tazilawa suka ce baya yiwuwa ga Allah duniya da lahira. Duk wanda ya karanta Kitabu Tahawiya na Imam Abu Ja'far al-Tahawi da sharhar da Imam Izzuddin al-Hanafi yawa wannan littafi din. Kun ga littafi ne ba yanzu aka rubuta shi. Imam Abu Ja'far kamar shekara 1000 da suka gabata. Shi ma Izzuddin din ya kai kamar shekara 800 haka ko bakwai da wani abu. Za ka iya cewa ma ya kai shekara 800 din.
To da suka zo sharhin sun tattauna masu aƙidin da suke ganin ba zai yi wa ga Allah ba, amma galibi mu'tazilawa ne masu wannan aƙida, sai wasu daga cikin rafidawa haka. Amma bayan su dukkan ƙatiba na Ahlus sunna suna ganin cewa za a ga Allah saboda nassosin Qur'ani da yawa da yawa, ba wai kaɗan ba, da suka tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wataala, amma gobe kiyama ba a duniya ba. Allah ya sa an fahimci wannan ka'ida din. A kiyama ba a duniya ba. A duniya magana mafi ƙarfi da tabbatuwa shine ba zai yi mutum ya ga Allah a duniya ba. Shi yasa idan wani zo ya ce ma ya ga Allah, to abin da ya kamata ka ce mai to Allah ya ba da lafiya, sai ka tafi ka ƙyale shi kawai. Ina fata an fahimta. Eh, kar ka tsaya kana faɗa kana ɗaukar speaker wai sai ka yi raddi, ka ce Allah ya bashi lafiya kawai sai kai gaba. Domin ga Annabi Musa Allah ya ce ba zai yi ya gan shi ba, sai wani ya zo ya ce ma ya ga Allah, ko kuma shi bai kai ya ga Allah ba ne. Kaga wal jununu fununun ai. Ai sai ka ce to Allah ya ba da lafiya, sai kai gaba ƙyale shi. Amma lalle ba zai yiwu mutum ya iya ganin Allah a wannan duniyar ba. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Idanu ba su iya riska Allah bil ihada. A ce mutum ya iya gane Allah da idanun nan nasa a wannan duniya, ha ba zai yiwu ba. Sannan shi Allah yana ganin kowa, saboda ita wannan duniya din in hasken Allah ya bayyana a gare ta a yadda take a yanayin nata, narkewa za ta yi gaba da yan uwa musulmai. Ya kamata mutane su san da wannan. Akwai hadisai ingantattu da suke tabbatar da cewa haske da hijabobi na hasken Allah maɗaukin sarki in ba yaye su yayi ba, ba wani ido da ya sai iya ganin Allah maɗaukin sarki. Kisa da manzo Allah ya Isra'i, ku duba daraja irin nasa, alal itlaq ba wani mutum da ya kai manzo Allah daraja. Duk musulmin kirki kuma wani ita ce aqidarsa, ba wani a cikin halitta Allah da ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja. Amma wallahi da zai yi Isra'i, saboda girma abin da zai gani wajen ganawa da Allah, sai da Allah ya aiko mala'ika ya zo ya ɓare ƙirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya zuba mai wato haske na ƙarin imani da ƙarfin imani ɗin, saboda inda zai je ba kowa ne zai iya ganin abin da zai gani ya iya zama a inda yake ba. Ina fata an fahimta. Imam Muslim a Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da hadisin da yake tabbatar da bayan tiyatar da aka wa manzo Allah yana ƙarami, da zai je gana da Allah ma sai da aka ƙara cire zuciyarsa aka zuba mai wannan haske din. Saboda haka da ya je ya ga abubuwan mamaki da yawa, domin ya je Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa, ya je har Sidratul Muntaha, ya je daidai wurin da mala'ika Jibrilu ya ce da mala'ika Jibrilu to mi gaba. Jibrilu ya ce a shi ba zai iya matsawa gaba ba, iya nan Allah madaukin sarki ya ce ya tsaya, sai dai kai ka ƙara gaba. Yana ƙara gaba ya ji Allah yana magana da shi, sannan suka gana da Allah subhanahu wata'ala har ya samu ya dawo. Bayan ya dawo ne shine Abu Zar daga cikin tambayan da ya bai ce ya Rasulallah, da ka je ka gana da Allah ka ga Allah? Sai ce anna arahu annahu nur, ta ya zan ga Allah? Ya ce haske ne wanda ban isa na iya ganin wannan haske da. To wannan hujjojin, saboda hadisin ya tabbata cikin Muslim da sauran malamai da suke tabbatar cewa tabbas manzo Allah da ya Isra'i bai ga Allah ba. Amma wasu malamai sun tafi akan fahimtar da Abdullahi bin Abbas yake da shi da wasu daga cikin sahabbai cewa ya ga Allah amma ya gan shi da zuciyarsa ne. Kun ga ina fata ana fahimtar yadda ka'idar take. Saboda haka ba mahallin niza na rikici ba ne, wannan ice kaza wannan ice kaza. Abin da ya tabbata dai yafi karbuwa wurin malaman sunna shine manzo Allah bai ga Allah da idanunsa ba. Wannan abin da malamai suka tafi akai saboda wannan hadisin na Abu Zar da sauran kuma hadisai masu kama da waɗannan. Amma dangane da nan gidan duniya, gaskiya baya da za a yi mutum ya ga Allah madaukakin sarki. Ya kamata mutane su riƙe wannan, kar wani ya yaudare ka ya baka wuridi ya ce ka je kai ta yi, kar ka ji komai, za ka ga Allah ko za ka shiga wata hadara kai kaza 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 sauransu. Kar mutum ya ma haka. Al'amarin Allah ba abun wasa ba ne yan uwa musulmai. Allah ya kare mu. To shi sa nan wurin shi ma malam sai ya kawo wannan magana, ya ce da shi mu'tazila suke kafa hujja cewa ba za a ga Allah ba ko da a lahira ne. Wa hadha adhafu al-aqwal, wannan magana ce mai rauni, li'annahu qad tawatarat al-ahadith an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi anna al-mu'mina yarawna Allah fi ad-dar al-akhirah. Hadisai ingantattu mutawatirai sun tabbata cewa muminai za su ga Allah a gidan lahira, kama sanuriduha inda qaulihi ta'ala, kamar yadda ya ce Ibnu Kasir al-Qawri ya ce an zo suratul qiyama zai bayani inda Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin suna cikin annashuwa da ni'ima, suna masu kallo zuwa ga zatin Ubangiji ta'ala. Da kuma ayar da ke cikin suratul mudaffifina, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, lalle gobe kiyama za a sanya waɗannan mutane hijabi, ba za su ga Allah madaukakin sarki ba. Sannan da kuma ayoyin da Allah madaukakin sarki yake bayanin cewa Lilladina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata aiki suna da aljanna, kuma akwai ƙari da Allah zai musu. Wannan ƙari shine ganin zatin Allah madaukakin sarki. Saboda haka duk littattafan aƙida sun tabbatar da za a ga Allah gobe kiyama. Haka nan Imam Hassan al-Ash'ari ya kawo cikin littafinsa Al-Ibana an Usulid Diyana, babi ne ma akan aqida ne na Ahlus Sunna cewa za a ga Allah gobe kiyama, mu'mine za su ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa muna daga ciki. To amma a nan gidan duniya sai Annabi Musa ya ce da Ubangiji ta'ala, ya Allah, ina so in ganka. Sai Allah ya gaya mai ce ba zai taɓa yiwa ka gani a wannan duniya ba, sai dai ka kalli wannan dutsen. Sai Allah ya rarrashi Annabi Musa ya ce ya duba zuwa ga dutsen, idan ya ga dutsen ya tsaya inda yake to shikenan zai ga Allah madaukakin sarki. Malamai da yawa sun yi tawil na fassarar ma'anar ya duba wannan dutse. Kamar misali Mujahid daga cikin tabi'ai wanda suke karatu wajen Abdullahi bin Abbas, shi yana cewa inda Allah ce walakin unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, ya ce fa innahu akbaru minka wa ashaddu khalqan, saboda shine yafi ka girman halitta da ƙarfi shi dutse din, in kaga ya tsaya inda yake to zaka gani. To sai ya zama hasken Allah sai ya fara bayyana akan dutsen, sai dutsen ya narke. Wasu malaman kuma suka ce fa nazar ila jabali la yatamalak, sai ya kalli dutse din, sai dutsen ya zama bai iya tsayawa inda yake ba. Wa aqbala jabalu fa dukka ala awwalihi, sai dutsen gaba ɗaya ya ragargaje. Wa ra'a Musa ma yasna'ul jabalu fa karra sa'iqa, da Annabi Musa ya ga yadda dutsen ya ragargaje kawai sai ya faɗi ya suma. To wannan shine abubuwan da malaman tafsiri wato suka tattauna dangane da abin da ya shafi ganin Allah da shi Annabi Musa ya so ya gani. Sannan ko malamai suka ce da wannan mutum zai gane cewa bai yiwuwa Annabi Musa ya tambayi abin da ba zai yiwu gaba ɗaya ba har abada. Sai suka ce ya nuna kenan a nan duniya ne ba zai gan shi ba, amma gobe kiyama tun daga nasosin Qur'ani to mu'mine za su ga Allah subhanahu wataala. Sannan an samu hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce ja'a rajulun min al-yahudi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam laqad ludima wajhuhu, wato wani mutum daga cikin Yahudawa a nan Madina kenan ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙara, wani sahabi ya mare shi sai da kumatinsa ya kumbura. Wa qala ya Muhammadu inna rajulan min ashabika min al-ansari ladama wajhi, ya ce ya Muhammadu, wani daga cikin mutanenka a Madina ya mare ni. Sai manzo Allah ya ce a kira shi, aka kira, kaga adalci na musulunci, ya ce a kira sahabin, a kira sahabin, aka ce dan me yasa ka mare shi? Yace ya Rasulullah inni marartu bil yahud fasamitu yaqulu, ya ce na shige wani ba Yahudi ne sai ji na cewa wallazi istafa Musa alal bashari, na rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan halitta. Shi kuma sahabi sai kishi ya kama shi, shi ga dan me yasa ba zai ce ya rantse da wanda ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan halitta ba, duk da dukansu annabawa ne, amma kaga shi sai ya ga to ai ya kamata shi bai yahudan ya fifita manzo Allah akan Annabi Musa. Kale sai kultu, sai na ce wa ala Muhammad, shi kuma ma sai shi sahabin ya ce da kuma Annabi Muhammad. To ya ce daga nan kuma sai fushi ya kama ni sai na mare shi. Shi sahabin ya faɗi gaskiya, ya ce da na ga abin da ya kawai sai na mare shi. To sai manzo Allah ya tawadu ya ja kunnan sai ce la tukayyiruni min bainil anbiya, da Allah ku daina ware ni ku fifita ni tsakanin annabawa, ku daina yin haka. Fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyamah fa akuna awwalan man yufiqu, domin mutane in aka girgiza kiyama gobe kiyama, lokacin da Allah zai zo yi hisabi tsakanin bayi, to mutane za su suma saboda tashin hankali. Ni ne farkon wanda zan farka daga wannan suman da za a yi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa iza ana bi Musa akidun bi qa'imatin min qawa'imil arshi, sai na ga Annabi Musa kusa da ni yana riƙe da wato kaman turaku na al'arshi. Fala adari afaka qabli am juziya bi saqatid dur, sai ya zama ban sani ba ya farka kafin ni ne ko kuma an ƙetare da shi ne, shi baya cikin wanda suka suma, saboda suman da yi a lokacin da ya zo daidai wannan dutse na dur, lokacin da ya ce yana so ya ga Allah. Ina fata an fahimci wannan hadisin da bayani yake. To akwai darussa da yawa. Sai ya zama malamai suka ce da manzo Allah ya ce kada a fifita shi akan Annabi Musa, ko kuma la tufaddiluni alal anbiya'i wala ala Yunus bin Matta, kar ku fifita na akan annabawa ko kuma akan Annabi Yunus bin Matta. Wasu malamai suka ce min babu tawadi, wannan babi ne na kaskantar da kai na tawadi.
In ba haka ba, ai manzo Allah shine sama da su. Kuma ga nasin Qur'ani, Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce ga manzanni ya fifita sashi akan sashi. Sai malamai suka ce tawazu ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce abu na biyu kuma shine naha an yufaddala bainahum ala wajhil ghadabi wa ta'assub. Manzon Allah ya hana sa a rinka fifita juna ne, wannan ya ce annabi kaza ya fi annabi kaza, annabi wani ya fi annabi kaza, ta fuskar fushi da kuma ta'assubanci. Kada ya zama ta'assubanci ne sai ya zama wannan ya ware annabi kaza, wannan ya ware annabi kaza. Ai kun ga nassin Qur'ani ma ya hana mu haka, la nufarriqu baina ahadin min rusul. An hana mu ware tsakanin wannan annabi da wannan annabi. Amma babin fifiko dole ne kowanne mu yadda cewa manzo Allah ya fi kowanne annabi daraja, amma ba za a mai da wannan kaman babin garadi ba, kowa ya zama yana wannan. Wannan shine ya bambanta mu da Kiristoci ta fuskar adalci wajen annabawa, shi ya bambanta mu da Yahudawa ta fuskar adalci. Domin kaga wani irin debate da su ba za su taɓa nasara a kanmu ba shine they will never succeed upon us. Dalili a nan wurin shine kun ga mun yadda da Annabi Isa alaihi salatu wasallam, haka ne ko ba haka ba? Haka, duk musulmi dole ya yadda da wannan. Sannan mun yadda da Annabi Musa alaihi salatu wasallam. To ka je ka tambaye bai Yahude, bai gamsu da Annabi Isa ba, in dai tsantsan bai Yahude ne bai gamsu ba. Sannan bai gamsu da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, bai yadda da shi ba. Sannan idan ka samu Kirista, shi ma ya yarda da Annabi Isa, ya yarda da Annabi Musa, amma bai yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa an fahimci wannan bayanin. Bai gamsu ba, ko ya ce ma shi ma annabi ne, bai gamsu ba. To wannan shine abin da malam ya ta ƙoƙarin kawowa a cikin wannan. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Ala ayi halin da bai yiwuwa a ga Allah madaukin sarki a wannan gidan duniya din. Daga nan sai Allah ya ce mi?
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kala ya Musa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Musa, inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Lalle hakika ni na fifita ka akan mutane na wannan zamanin naka, kai ne sama da su. Na fifita ka bi risalati, da dukkan saƙonni na, wa bi kalami, da kuma magana da na yi da kai. Fa kusma ataituka wa kun minash shakirina. Ka riƙe abun da na baka kuma kasance daga cikin masu godiya. Allah yana son bawa ya zama mai godiya. Shi sa Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode zan kara mu. Allah yana son bawa mai yawan godiya ga Allah. Yazkuru ta'ala annahu khataba Musa bi annahu istafahu ala alamai zamanihi bi risalatihi wa kalamihi. Wato Allah ya fifita Annabi Musa akan sauran mutane a zamaninsa, an gane ko, al'umma zamaninsa, ya ba shi saƙonni. Wala shakka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sayyidu walad adama min al-awwalin wal akhirin. Ibnu Kasir yake cewa babu kokonto cewa Annabi Muhammad shine shugaban wato mutanen farko da na ƙarshe. Walihadha iktasahu Allah bi an ja'alahu katamal anbiya wal mursalin. Kisa Allah ya sanya shi shine shugaban annaba kuma shine shugaban manzanni, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Shi Allah ya aiko shi ne ga dukkan duniya baki ɗaya, amma sauran annabawa an aika su ne zuwa ga yankunan su ko ga jama'a su, kamar yadda Allah ya bayani. To shine malai ya ta bayani dangane da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Allah ya ce wa katabna lahu.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة.
Na'am.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Na'am.
سأريكم دار الفاسقين.
Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Allah ya ce sai muka rubuta mai fil alwahi cikin waɗannan alluna. Nan akwai malaman tafsirin da suka ce attaura din ne, wasu kuma suka ce waɗansu alluna din ne Allah ya bashi, amma galibin malamai suka ce duka dai attaura. Kanat alwahu min jawhar wa anna Allah ta'ala kataba lahu fiha mawa'iza wa ahkaman mufassalatan mubayyinatan lil halal wal haram. Wato cewa waɗansu alluna ne wanda aka yi su da jauhar, wato sun da kayan kyare, wani kayan kyalkyali haka aka yi su, kuma suna ɗauke da bayani na halal da haram daki daki. Wa kanat hazil alwahu mustamilatan ala tawrati allati qala Allah ta'ala. Kuma shi ma Ibnu Kasir sai ya rajjaha cewa wannan alwa din duk tana cikin at-taura din. Wala qad atayna Musa al-kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nas, cikin Suratul Qasas.
To a wannan sai malamai suka ce wannan littafin da Allah ya ba Annabi Musa shine da yake ɗauke da wannan alwa din, waɗannan alluka din. Allah ya ce mun rubuta cikin wannan allo min kulli shay'in, dukkan wani abu wanda yake mau'izatan, wa'azi ne, wa tafsilan, da kuma rarrabewa tsakanin halal da haram, li kulli shay'in, ga kowanne abu. Fa kuzha bi quwwatin, ka karɓi wannan da ƙarfi. Shi littafin Allah ba a wasa da shi. Kisa da inda Allah zai ce a riƙe littafi, zai ce da ƙarfi. Ko annabi ya haya, Allah ce ya haya kuzul kitaba bi quwwa wa atina wal hukma sabiya. Ya haya, ka riƙe littafi da ƙarfi, mun bai hukunci yana ƙarami. Sannan al'ummar musulmai kuma su ma haka aka yi umarni da dole su yi riko da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai al'umma tana son ta tsira, dole ta riƙe littafinta. Sai Allah ya ce wa amur qaumaka ya akudu bi ahsaniha, kuma kai umarci al'umma ka ta riko da mafi kyawu. Shi kalmar mafi kyawu, malamai suka ce abin da ake nufi shine hukunce hukuncen da yake ciki. Ba ana nufin a cikin littafi akwai abin da ya fi wani kyau ba, a malamai da suka ce ba haka ake nufi ba. Mafi kyawu bi ma'ana abin da ya shafi kowa yana iya gane shi. Abin da baka iya gane shi, to sai ka maida abin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya ce wa Bashir li ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kai bishara ga bayina wanda idan suka ji magana mafi kyawu, suka ji magana ya sabu mafi kyawu, ma'ana maganganun da suka fi gane su, suka gane hukunce hukunce su. Allah ya ce sa'urikum daral fasiqina, da sanni zan nuna muku wato ƙarshen fasikai. Haka wasu malaman tafsiri suke fassara. Wasu kuma suka ce sa'urikum daral fasiqina, da sannu zan nuna muku gidajen fasikai, wato waɗanda suka yi kafirci, in fitar da su, su ne ahli Sham, in ba ku birnin ku zauna a cikin birnin. Haka wasu malaman su kuma suka fassara, suka ce zan ba ku wannan birnin. Wasu suka ce manazil qaumi fir'auna, wasu kuma suka ce a'a, garuruwan fir'auna, kamar da Allah ce kamtara ku min jannatin wa zuru'in wa maqamin karim, har zuwa ƙarshe. Allah ya fitar da su kuma sai ya gadar wa banu Isra'ila. To sai Allah ce da sanin zan nuna muku gidajen waɗannan mutane waɗanda suka yi fasikanci, sai ya zama yanzu na ba ku waɗannan garuruwa ɗin kun zauna a cikinsu. Daga nan sai Allah yake cewa
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To Allah maɗaukin sarki yake faɗi yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi, da sanni zan juyar da ayoyina, na juyar da fahimta na ayoyina ga mutanen da suke girman kai a cikin ƙasa, bighairi alhaqqi, ba tare da gaskiya ba. Allah zai hana irin waɗannan shaidanun masu girman kai da jiji da kai, zai juyar da fuskokinsu su kasa gane ayoyin Allah maɗaukin sarki. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minuna biha, idan suka ga aya kowace iriya ce ba za su imani da ita ba. Wa in yarau sabila rushdi la yattakiduhu sabila, idan suka ga hanya ta shiriya, ta farki madaidaici na shiriya, ba za su riƙe ta a matsayin tafarki ba. Wa in yarau sabilal gayyi yattakiduhu sabila, idan sun ga tafarki kuma na bata, na barna, na zalunci da ƙetare iyaka, shine algayyu din, to za su riƙe wannan hanya. Kuma mutum ya duba ya zama halin da ake ciki kenan. Da yawa Allah yana nuna ayoyinsa amma ya toshe zukatan wasu. Da yawa cikin kafiran duniyar nan, ka kalli Amerika wannan, ka duba su Rasha, ka duba su ina ne, irin zaluncin da suke a duniya. Wallahi in kana kan tarihin Rasha za ka yi mamaki. Sai da aka yi zamanin da doka ne ma mutum ya karantar da 'ya'yansa alphabet na Arabic a cikin Rasha. A tarihin Rasha sai da musulmai suka ɗanɗana wahala na ban mamaki. Amma da yake Allah yana tare da musulmai yau da kullun, yau da kullun, Allah ya ƙarfafa musulmai har Ceceniya ma suka janye daga yankin Rasha, aka ta gabza faɗa da su. Allah maɗaukin sarki ya ba su sabati, suka samu ƙarfin gwiwa. Da abubuwan da Rasha ta yi a Afghanistan, ta shiga Rasha a 1978 zuwa 1979, sai da Allah ya nuna mata aya wanda a lokacin mutane da yawa sun yi mamaki abin da ya faru da Rasha, saboda musulman Afghanistan ƙwace ƙasarsu za a yi, duk ɓangarorin musulman haka suka haƙura, suka haɗa kansu, suka ce wallahi ba wanda zai musu mulkin mallaka. Aka yi ta bala'i. Za ga mutane a masallaci suna karatun Qur'ani, suna ambaton Allah, suna kuka, suna ya Allah ka agaza mana. Idan suka fita ba su da makami, za ga dattijo ya ɗauki dutse ya jefa, sai Allah ya mai da shi bom. An ga ayoyi da yawa a Afghanistan.
Sai da Allah ya kori Rashawa suka bar wajen, Amerikawa suka ƙara zuwa ƙasar, haka suka fita. To kalla abin da yake faruwa a Palestine. Duk duniya babu inda ake takura gari kaga garin ya zama ya wa musulman wurin kaɗan irin Gaza. In dai mutum ya san Gaza, birni ne wanda musulman wurin sun wahala, an fi shekara 70 ana azabtar da musulman wajen. A yi wannan tun suna da duwatsu a hannayensu har suka dawo suna iya mallakan makami. Duniya na kallo ana musu wulakanci. Matsalar kuma musulmai kawo kansu a rarrabe yake, ba za su iya taimakon yan uwansu ba. An samar da geographical boundary, ga Jordan kusa da su, ga Misra, ga ina ne, ga ina ne, amma ba wani taimako da za su iya samu saboda kawukan musulmai a rarrabe yake. Yan wanda suke dan ba su taimakon ya gaza in kai la'akari da yadda su Isra'ila suke samun taimako wajen Amerika da Faransa da sauransu. To kowace ƙasa ta musulmai, irin wannan rabuwar kawukan namu shi yake janyo duk ƙasar da za a shiga cikin sauƙi za a iya shigarta. Lokacin da aka shiga Iraki, ana kallo aka kama Saddam Hussein, aka mai abin da aka mai. Dalili, saboda sai da aka tabbatar musulmai kawo kansu a rabe yake, akwai malaman da za su iya wa'azuzzuka masu ce abin da aka yi ba matsala. Haka aka yi aka fatattaka Iraƙin, har yanzu kuma Iraƙin bata daidaita ba. Kun ga abin da ya faru, wanda a lokacin ma akwai wanda ya fito daga cikin malaman shi amma ya fito, Ayatollah Sistani, yake cewa in ba din musa'ada namu ba, ya Amerika za ta iya nasara akan wannan, akan menene, Saddam Hussein? Suka rinka murna har aka rusa Saddam Hussein. Har yanzu Iraƙin ta ki zama lafiya. Ƙungiyoyi ne masu zafin ra'ayi, ƙungiyoyi da na ta'addanci da na waye, ga sunan dukka barkatai cikin duniyar, da wanda suke da'awar sunnan da wanda suke kuma da'awar su yan shi'an, an ragargaza ƙasar. To haka nan kuma Libya, haka aka wa Gaddafi, aka haɗa kai da mutanen ƙasar aka riko shi aka kashe shi. Su ma har yanzu ƙasar ba ta zaune lafiya. Haka Syria, Sham, Dimash, akwai wani masallaci tun lokacin Mu'awiya aka gina masallacin, ba wanda ya taɓa iya kai hari wannan masallacin, amma sanadin shiga Amerika sai da aka ragargaza wannan masallaci. To saboda yanayin halayya mu kawo mu a rarrabe yake, ana ma dan uwanka wulakanci tunda an riga an sa shamaki, ba wani abu da zaka iya yi. Amma su waɗanda suka kafurta, Allah sai da ya ja kunnen mu. Duk cikin Qur'ani ba inda Allah ya ce mai sallah i koyi da wata ɗabi'a na wanda ba musulmi ba sai guri ɗaya, shine wallazina kafaru ba'dhum
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن في الأرض وفساد كبير.
Takun fitnatun.
فتنة في الأرض وفساد كبير.
Wato wannan ayar kaman ba da mu Allah yake ba. Walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce waɗanda suka kafurta sahin su suna son sashi. Kun ji fa kalmar da Allah ya faɗi. Waɗanda suka kafurta sahin su suna taimakon sashi, shine alwala a nan wurin. Suna son junan, suna taimakon junan su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce alwala shine an-nusra wal mahabba. Duk wanda zai iya taimakon ka kuma zai iya ƙaunar ka, to kun haɗa wala iri ɗaya kenan ai. To suna son junansu, ba sa ƙwaya wa junansu baya. Illa taf'aluhu, sai Allah ya ce to kuma in ba ku yi irin wannan ɗabi'ar ba, kaji abin da Allah ya ce, kuma in ba ku haɗa kanku kun so junanku ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a sami fitina a cikin ƙasa mai yawa da fasadi babba. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce al fitnatu shine quwwatul kufri, ƙarfin kafirci, fasadi kuma shine da'aful muslimin, raunin musulmai. To wannan shine irin abubuwan da yake faruwa. In ka zo matakin jiha sai ka ga musulmai haka. In ka ɗauki ta fuskar siyasa sai hankalinka ya tashi, sai ranka ya ɓaci. Sai ka je ka samu wata jiha waɗanda ba musulmai ba a jiha zai a very few, amma ana iya ɗaukar mataimakin gwamna a basu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka je jihar da musulmai kuma suna da yawa, amma an mammatsa, an takura, ba a yarda su iya samar da mataimakin gwamna ba. Yanzu ka ɗauki inda na fito, Filato. In ka ga musulmi fa ana gogoriyo da shi, shine zaɓar fatawa ake, irin fatawar da ake ɗabbaƙa ta a Indiya, irin ta muke amfani da ita a Filato. Fatawar cewa kana iya zaɓen wanda ba musulmi ba mai sassauci don yi nasara akan mai zafin ra'ayi, ko za a baka ka sake ka yi kasuwanci ka bauta wa Allah. Ko ba shine fatawar ba? Ita kenan fatawar mu a wannan shine fatawar ko musulman Indiya. Ba su iya samar da shugaban ƙasa. Saboda dalili a nan wurin shine saboda mutanen Indiya, kashi 100 na mutanen Indiya, musulmi su ne kashi 15 in sun kai 15, kashi 90 ko kashi 80 da wani abu duk masu addinin Hindu ne da masu ɓangaren masu addinin Buda su ne masu. Kaga ba za su iya samar da shugaban ƙasa ba, za su iya samar da mataimakin shugaban ƙasa ba. To saboda malaman ƙasa suna da fikira, suna da hangen nesa, suna da sanin matsaloli na addini.
Ya suka haɗa kawo kansu tsaf a ƙasar. Duk musulman ƙasa, in dai ka yadda kai musulmi, ya suka haɗa kansu, aka samar da malamai gogaggu. Ya suka ce to abin da za mu rinka yi shine dan mu zauna lafiya a ƙasar nan, jam'iyyoyi ne da suke fitowa, akwai jam'iyyar su Mahatma Gandhi, ita ce mai sassaucin ra'ayi, akwai jam'iyyar masu zafin ra'ayin addinin Hindu. To mu rinka kada ƙuri'an mu ga ɓangaren su Mahatma Gandhi, saboda in sun ci zaɓe za mu samu simplicity, za mu samu leniency daga ɓangaren su, za su ba mu mu yi addinin mu. Kaga wannan ai tunani ne mai kyau, za su ba mu mu yi addinin mu. To sai ka can a can ƙasa sai ka ga musulmi na jefa ƙuri'a ga wanda ba musulmi ba. Kai kuma kana can a lungun Kano ko a Bauchi ko a Gombe kana mai kallon ya zai zaɓi wanda ba musulmi ba. To garin ku ɗaya da za zama fatawa ku iri ɗaya. Ai alfatawa tana la'akari da ashaksu wal makan wa madha wal waqt, lokaci, mutum da kuma guri. Fatawar da za a bayar a Jos ba za ta zama ɗaya da fatawar da za a bayar a nan jihar ba. Haka ne ko ba haka ba? To ka ji irin abubuwan da suka rinka faruwa. Sai ka je ka tarar da mutane suna da yawa, sai a watsar da su. Amma sai ka je ka tarar da wasu wuraren kuma ga su kaɗan ne, amma saboda adalci da insafi irin na al'ummar musulmai sai a bari, sai a ba su. Sannan in ka je kudancin Najeriya, musamman yankunan Ibo, ba za a baka ga gina katon masallaci a cikinsa ba, ko za a baka? Ka samu duk mai zuwa kudu zai baka labarin. Akwai kasuwar da duk ƙasar nan ba kasuwa mai girma irin wannan kasuwa a yankunansu, amma ba za ka taɓa samun rumfar musulmi wanda ya fito daga arewacin Najeriya ba, kowanne yare ne, katuwar rumfa a ce ya saya nashi ne ba haya yake ba, wallahi bai isa ba. Amma in ka zo arewacin Najeriya, su gina wurin ibada, su gina kasuwa, haka ne ko ba haka ba? Su samu gona su noma saboda tsari na tausayi da muke da shi. Wasu suna mana kallon sokaye ne, mu kuma muna kallon addini ne ba mu wannan damar. Ba sokaye ba ne mu. In mun ce za mu bi wannan halin naku, ba za mu ba ku zauna a arewacin ƙasar ba. To amma ɗabi'anmu ne nan addini, mu muna ganin la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wannan ka'ida muke kallo, in dai baka yaƙe mu ba, muna ganin mu Allah ne ya ba mu wannan instruction, ba kai muke kallo ba. In ba dan muna kallon addinin mu ba, ai ba da za mutum ya hau gadon bayan mu ya miƙe ba mu karya shi ba. Ina fata an fahimta. To addinin muke kallo, muna ganin ba za mu wa Allah gwaninta da mu yi abin da bai samu ba. Ina ƙara Nana ta wannan, ya kamata kullum mu rinka fahimtar wannan. Bai zama siyasar mu muna da saiti a kai, muna siyasar amma muna sa kishin addinin mu. Ka rabu da surutun mutane cewa wai kar a cakuɗa da addini, wannan ƙarya ne. Ai musulmi ba zai taɓa rayuwa babu addinin sa a cikin abu ba. Ina fata an fahimta. Dole ka nuna kimar addinin ka a siyasa, a zamantakewa, a kasuwanci, a tsarin karatunka, a tsarin aikinka, ka nuna addininka, ka bashi priority. In ka ki kuma za ka yi nadama in zamani ya tsayi. Su ma addininsu suka nuna. Wannan duk ya faru a tarihin ƙasar nan, wanda nan gaba mu samu lokaci za mu rinka taɓowa tun daga lokacin da aka yi civil war, kaga abubuwan da ya faru. Mu aka rinka wulakantawa, kuma Allah ya rinka taimakon mu, musuluncin ya ƙara yin sama. To yanzu ma muna addu'a musamman ga jihohin da ake ganin ba a ba su mukamai haka, su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da haɗa kansu, su bi tafarkin sunna, su riƙe tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a samar da tsarin division of labor, a daina raina aiki duk yanda yake. Waɗansu je su karanta fanni kaza su yi shi da kyakkyawar manufa, waɗancan su riƙe fanni kaza su yi shi da kyakkyawar manufa. In zamani ya tsayi, suna ji suna gani, Allah zai cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Daga nan sai Allah yake gaya mana, yake cewa waɗannan mutane, yake cewa in sun ga tafarki na gaskiya to su ba za su bi shi ba, in sun ga tafarki na barna kuma shi za su riƙa. Zalika bi annahum kadzabu bi ayatina, saboda waɗannan mutane sun karyata ayoyinmu, wa kanu anha gafilina, kuma sun rafkana, babu ruwansu da wannan ayoyi din. Daga nan sai Allah ya ce mi?
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Na'am.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wallazina kadzabu bi ayatina, waɗanda suka karyata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, kuma ba su yarda da haɗuwa da lahira ba. Akwai mutanen da ba su yarda da tashin kiyama ba. Shi yasa wajibi ne mu tarbiyantar da 'ya'yanmu. Za ga yanzu kwanan nan ma akwai wanda ya fito shi ba ruwansa, bai yarda da akwai Allah ba ma. Shi ya ɗauka ma wai shine gani yake kamar shi ya fara. Akwai da yawa wanda suke faɗin waɗannan irin artist ɗin nan da sauransu da sauransu, suna ganin su they don't believe the existence of Allah subhanahu wataala. Amma kuma da an yi tambaya ɗaya biyu sai ga mutum ya rikice. Wannan ma ya taɓa faruwa ma zamani da daɗewa lokacin Imamu Abu Hanifa, wani ya zo zai mai shaƙiyanci, wai shi bai yadda akwai Allah ba. Imamu Abu Hanifa ya ce zai yi maganinsa. Ana nan suna tattauna haka da sauransu, kawai suka je bakin ruwa, kawai sai ga Jirgin ruwa, yana ganin jirgin ruwa sai ce, "Kai, ka duba wannan jirgin ruwa." Shi kuma na jirgin ruwan shi yanzu a yadda yake ɗin nan wurin shine kuma yayi kansa. Sai bai hude ya ce, "Ya za wannan itacen a ce kuma shi ya kansa?" Sai ya ce, "Au, yanzu akwai wanda ya sassaka wanda?" Ya ce akwai wanda ya sassaka. Ya ce, "Amma kai baka yadda akwai wanda ya sassaka ka ba." Sai kuma tsaya ya turu yana kallon sa. To malaman nan suna da irin wannan logical abin nan ɗin nan, sai su biyo ma in ka ki ta can, sai su biyo ma ta nan. Sai ce, "Kai baka yadda akwai wanda ya yi ka ba." Sannan aka ƙara samun wani bai hudan ya zo ya ce shi ma bai yadda ba, bai yadda akwai Allah, bai yadda kaza kaza ba. Sai shi ya ce in an gamsar da shi kuma zai shiga musulunci. Sai ya ce da shi, shi duk abin da idansa ba zai gan shi ba, shi bai yadda akwai shi ba. Kaga ta inda ya bullo. Shine sai Abu Hanifa ya ce mai, "To yanzu zan ma tambaya, amma kai zaka ban amsa kafin baka wannan amsa." Sai ce, "Yanzu halin da muke ciki, kana jin yunwa?" Sai ce, "Ina jin yunwa mana." Sai ce, "To nuna min yunwa." Sai ce, "Ya nuna ma yunwa?" Ya ce, "To ai ka ce kana ji, ai akwai ta kenan ko?" Ya ce, "Akwai yunwa mana." Ce, "To nuna min ita." Sai ce, "Ai ba zan iya nuna ta ba." Ya ce, "Amma ka yadda akwai yunwa?" Ya ce, "Akwai yunwa, amma ba a iya ganin ta." Ce ba a iya ganin ta. Ya ce, "Amma shine Allah, ba za ka yadda akwai Allah ba sai ka gani da idanunka?" Shi ma sanadin musulunta sa kenan. So da haka mutane ana iya musu wazi da logical abin nan method haka, ba laifi ba ne, ya halatta musu haka. Ai Annabi Ibrahim ya amfani da wannan logical method din. Qur'ani ya ba da labari ko yanda ya ga rana ya ce wannan kaza, wata, duka ya ba da wannan labari. Ya rusa gunkin su ma, ya ga duk ba su gano bai je rusa gumakan, ya bar wani ƙato ya dora mai gatari. Suka zo suka ce, "Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin." Wanda yawa gumakan mu wannan, yawa allolin mu wannan, wannan mutumi azzalimi ne, haka suka ce. Sai wasu suka ce, "Mun ji wani matashi ana kiransa Ibrahim." Ya ce, aka ce to a kawo shi gaban mutane, la'allahum yashhaduna. Ana kawo shi, aka ce, "Anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ne kawo gumakan mu ne?" Ce, "Bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiquna." Yace, "A ba ni ne na yi ba, babban su ne gashi nan shine ya aikata, za ku iya tambayan su ma, ai za su yi bayani." Kuma ga babban nasu kato da shi, an sa mai gatari a nan kunkurun kun haka yana tsaye. Annabi Ibrahim ya ce, "Ku tambaye su, za su yi bayani, ga shi dai shine ya babballa su." Ga suka daure dai suka ce, "To amma ai ka san ba sa magana." Ya ce, "Amma Allah wadan ku kuwa ku rinka bauta wanda ba sa magana." Kaga hanyar da aka bi ko? Kaga hanyar da aka bi, logical method haka. To wannan hanyoyin yana da kyau a matsayin mu na musulmai. Duk hanyar da kaga zaka iya bi, in dai ba haramun ba ne, ka jawo mutum shigo musulunci. Sai wata za ta wa wata kawarta izgili, ita kuma wannan ba da daɗewa aka yi wannan abun ba. Ta ce, "Ki kullum sai ki sa wannan abun, ga zafin rana kina sa wannan hijabun naku baya damun ki, kaza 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 kaza, ki rinka cirewa mana, ki rinka sa kaya irin namu." Kawarta ce ɗayar ba musulma ba. Ranar ta ce, "Sai na yi maganin ta, ta dame ni." Allah ya nufin za ta musulunta. Suna zuwa sai suka sai sweet haka, sweet da kake gani kare nan shi haka. Sun saya, sai ta ɗauki guda ɗaya, sai ta ɓare ɗaya, ta faki idan ta kawai, sai ta wurgar da shi a ƙasa. Tana wurgar da shi a ƙasa, ga ɗayan kuma a ɓare, ga ɗayan shi kuma ba a ɓare ba. Sai ta ci ab, sai ta ɗauko, sai ta ce, "Ki sha wancan, ni bari in sha wannan." Ta ce, "Wanne zan sha?" Ta ce, "Wannan da na ɓare shi." Ta ce, "To ai yayi ƙasa." Ya sai da ya ƙasa ya ɓaɓɓaci kuma zaki ce ni wannan na rufan shi zan sha? Ta ce, "To wato wannan da ba a mai tsirara ba kin fi son shi, amma wannan da aka mai tsirara ƙasa ya lulluɓe shi ba kya son shi. To ya za ki auna ke da kika yi tsirara kowa yana kallon ki ya ga shape ɗin jikinki, in ma kina da kyau an gani, in ba ki da kyau ma an ganki. Ya za ki haɗa da ni na rufe jikina ma ba wanda ya sai iya gani, komai burin ya gani ba zai iya gani ba?" Sai ta yi shiru, kuma haka ne fa. To sanadin musulunta ta ita kuma kenan dai. Kaga to kowa da irin hanyoyin da zai iya yin da'awa ya kira mutane zuwa ga musulunci. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. To shine Allah yake ba mu labari, yake cewa waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu da kuma haɗuwa da Allah gobe kiyama, habidat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya sun ruguje. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Shin akwai abin da ake saka musu face da abin da suka kasance suna aikatawa? Bi ma'ana ba za a musu komai ba na sakayya sai da abin da suka aikata. Ay man fa'ala minhum dhalika wastamarra alaihi ila al-mamati, duk wanda ya aikata haka ya ci gaba da tafiya har zuwa mutuwa, habida amalu, aikin sa ya ruguje, kuma za a saka musu da wannan aikin nasu ne. Inna ma nujazihim bi hasabi a'malihim allati aslafuha, za mu saka musu da ayyukansu da suka gabata. In khairan fa khairun, idan alkhairi ne za su ga alkhairi, wa in sharran fa sharrun, in sun aikata sharri za su ga sharri. Wa kama tadinu tudanu, yadda mutum yayi haka za a mai. Allah madauki sarki ya sa mu dace baki ɗaya. To ina ganin nan ya kamata mu tsaya ko? Koya ne? Ba kun ci awa ɗaya ba ne?
To wata kaza kawun Musa, ko za mu iya ƙara waɗannan? To Allah ya sa mu dace. Ina ga za mu tsaya nan ɗin, sai mu tashi wata kaza kawun Musa min ba'di ko? Wannan shi ma wani darasi ne. To sai mu tashi a kansa, sai mu ga abubuwan da ya faru. Har yanzu dai kisa Annabi Musa ne. Muna fata abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Akwai tunatarwa a taƙaice dangane da abin da aka saba duk shekara a wannan masallaci mai albarka, abin da ya shafi taimakon marayu. To wannan al'amari shi ma wannan karo din al'amarin ya taso. Waɗannan kwamiti masu albarka sun yunƙuro, wanda kuma ya kamata mu tunatar da junanmu wa kan mu faɗa yadda aka saba. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Kun ga yan uwa musulmai, taimakon marayun nan yana takaita bala'i, yana takaita musiba cikin al'umma, domin Allah yana son ya ga ana taimakon maraya. Kai ma ka zauna ka yi nazari, ka ga cewa wannan bawan Allah da ya taso shi mahaifinsa ya rasu, ka duba wahalar da yake sha, wata abatta da 'ya'ya ta rasa yadda za ta da su. Kai hatta waɗansu da suke tallace-tallace, da za ka je ka zauna ka ga sila na abin da ya janyo haka, in kana da saurin kuka sai ka zubar musu da hawaye. Sai ga cewa galibinsu yana da alaƙa da mutuwar mahaifi ne. Sai ka je ka tadda wani in mahaifi ya rasu, dangin mahaifan ma wasu ba su damu da 'ya'yan ba, amma lokacin mahaifin yana da dukiya su ne masu zuwa a ci dukiyar. Ni wannan abin yana bani mamaki. Amma da an ce ya rasu, an gama raba gado, an yi waye waye, wasu su danna gadon, wasu kuma su ibi 'ya'yan ma su taimake su, ba za su taimake su. To shi sa wallahi wannan ƙungiya ta mai albarka, wannan hikima da shugabanninmu suka kawo, muna musu addu'a na alkhairi. Sheikh Abdullahi Balalau da dukkan mukarrabansa da shugabanninmu na malamai, a Daktur, wato a Dr. Ibrahim Jalo da sauran makarrabansa, kun ga tsarin da suka kawo akan taimakon da yake da alaka da marayu, wallahi ya ƙara taimakawa wajen wayar da mutane gane tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa an cusa mutane kin tafarkin sunnan, amma wallahi da taimakon bayan Allah na ya sa mutane suka matso su, to an ce mutanen nan kaza, an ce mutanen nan kaza. Zan iya tunawa akwai lokacin da aka yi ta samu wanda suka ta taimakon marayun nan, sai wani zo ya ce ai an ce yan izalan nan ai su ba ruwansu, ai su ka ji wai sai mutum ya je ya zauna ya ce wai yan izala ba su da tausayi. Ni na rasa irin wannan, wai in kana kin mutum sai ka mai sharri. Ai mutum yana kin ka bai kamata ya ma sharri ba, ya faɗa abin da kake. Ko kuma mutum ya tafi ya ce ai wani izala, na taɓa jin wani ba yana bayani wai yana so ya ɗauko matsalar ta faru fa can na tarihi, wai sai ya kasa mu gida biyu. Matsalar sai Yazidi ba wai sai ya kasa gida biyu. Na ce da Allah ji wani jahilci. Matsala shekara 1000 da wani abu, ita kuma izala da aka kafa ta bata fi shekara 50 ba. Inda adalci ka ɗauko wancan matsalar sai ko kuma ka ga musulmi ya faɗi ga hadisi ingantacce sai a ce wahabiyawa kenan, wahabiyawa kenan. To shi ba wahabiya shine kenan ya faɗi hadisin. Kun gane yadda ake duka hankalin mutane ko? Wato a raba da mutane, a ce a raba su da fahimtar sunna. Waye muka taɓa rufe masallacin nan muka ce to ba za ka fita ba sai ka tabbata kai dan izala ne? Wa aka taɓa ma haka? Babu. Kawai babban damuwar mu shine ka yadda da Allah da manzo, eh, abu alqur'ani da sunna, eh, to alhamdulillah mu je zuwa. Ba shikenan babban damuwar ba? Shikenan. Kai mu baka ma fahimta ba shine ka zo ka fahimci tafarkin sunnan kawai. Mu ba mu ma da ƙungiyar in kai ita ce take ma gaigayi a zuciyarka. Ko ba shikenan ba, muka ban mu da ita. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi. In muka biya ta irin waɗannan, so suke su ba su yi aikin alkhairin ba kuma su ɓata mana aiki. An fahimci wannan ka'idar ko? Saboda haka mu daina damun kanmu da wannan. Duk wanda ya zama aikin alkhairi ne, a ƙarfafin mutane a yi wannan aikin alkhairi. Kuma alhamdulillahi ana taimako. Kuma wannan marayu ɗin nan, duk maraya kawai sunansa maraya, ba abin da ya haɗa mu da magana ɓangare kaza ne, ɓangare kaza ne, babu wannan. Maraya sunansa maraya. Ai maraya ko na wanda ba musulmi ba ne, ai za a iya taimakonsa don a entertaining ɗin mind ɗinsa ya fahimci musulunci. Addini nan wayayye ne fa, balantana ko mai sallah ba ma cewa wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. A'a, an shige wannan yayin. Ana magana ya za a taimaki bayan Allah ƙarƙashin karantawa Alƙur'ani da sunna. Saboda haka manzo Allah yana cewa duk wanda ya taimaka wa maraya, ana wa kafil yatim ka hataini, ya ce ni da mai kula custodian na maraya, ni da shi, ya ce kamar wannan 'yan yatsun ne, gobe kiyama za mu makotaka da shi a gidan aljanna. Shi yasa ka ɗauki kuɗinka ka bayar. In za ka iya ba da 10,000, ka ɗauki 10,000 a dunkule ka bayar. In za ka ba da 100,000, ɗauki ka bayar, kar ka ji komai. In za ka ba da fiye da ka ɗauki ka bayar. In sutura za ka bayar, ka ba da masu kyau, kayan da in kai aka ba kai ma za ka yi dariya kai murna. Kar ka ba da kayan da in aka baka shi sai ranka ya ɓaci, game da nasin Qur'ani ya tabbata.
Haka ne idan turaman zani ne, haka iyaye mata ɗin nan, duk waɗannan abubuwan da Allah ya hore muku ku bayar, kayan sawa ne, takalma ne, sarka ne, waye ku bayar. Mazaje irin shadda ɗin nan wane ne a bayar, yaran nan ya zama su ma su rinka jin kamar iyayensu suna raye. Haka ya kamata mu. Kuma duk wanda ya kan tarihi zai ga marayu sun ba da gudunmawa su kansa a duniya, da marayun da suka zo misali malamai ne, wasu annabawa ne, da marayu waɗanda suka sauran mutane ne, ordinary mutane ne haka, da dama sun ba da gudunmawa a duniya. Kuma Allah ya nuna mana muhimmancin kula da maraya. Saboda haka wajibi ne don Allah yan uwa musulmai mu kula da maraya, mazansu da matansu, mu mutunta su. Tunda an saba wannan ƙoƙari, duk da yanayin da aka shiga ɗin nan, kada wannan yanayin ya hana mu yin wannan ƙoƙarin. Waɗannan kwamiti insha Allahu ina tsammanin a wannan satin ko ranar Talata suka ce ne, ko wace rana ce? Na'am, yawa ranar Talata insha Allah za su fara neman wannan taimako, wanda a ranar ma za mu ƙara yin bayani ma ina ga fiye da haka dai insha Allah. Saboda haka a dage, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Kuma ina yawan muku addu'a na alkhairi. Tabbas wannan so ɗaya na zo wannan gari, amma tabbas ina yaba wa mutanen garin nan wajen damuwarsu da san addini ƙwarai da gaske, da tsarin yanayin haɗin kanku. Wani abin yana da ban sha'awa, da ƙoƙarin da na ga waɗannan dattijai suna yi, da ƙoƙarin yan agaji. Wani abin yana da ban sha'awa, da waɗannan malamai da muke tare da su. Wani zai ɗauka mun yi shekaru da sabo da su, ba mun yi shekaru ba, a 'yan wannan watannin muka saba da su. To amma kaga za ga yadda ake mu'amala, mu'amala ce mai kyau. Haka kan hanya za ga mutum kun haɗu, kawai haɗuwan nan ne ɗin ya haɗa ku, amma za ga ya saki fuska yana ma dariya, kana mai dariya. Wannan abun akwai daɗi. In mun yi gaba, ina gaban zai kai mu? Ina tambayan mu, yana da amfani? Bai da amfani. Har wanda muka saba da su ba faɗa za mu yi ta yi da su ba, jawo su za mu yi. Haka ne ko ba haka ba? Ba zagin su za mu yi ba. Wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne. In ka hau mumbarin nan ka zagi malamin sa, gobe zai zo? Ba zai zo ba, guduwa zai. Shi yasa tsarin karatun mu ba ma gatsa sunan wani malami mu zage shi. Mu gaskiya ba mu iya wannan. In wani ya ga zai yi wannan, to shi ma ya ga zai yi wannan aiki ne, shi ma kuma bai sha maganin da gobe ba za a zage shi ba. Ko ya sha? Ba malamin da zai hau wannan mumbari ya kira wani malami ya zage shi, ya ɓata shaksiyarsa, a mai kabbara ya komai, gobe wani sai ya hau mumbari shi ma ya zage shi. A to ai shi ma bai sha maganin da ba za a zage shi ba. Sai a baka kullun kawai kana fama da bakin cikin haushi, yau sai na kare zagin da aka mun, gobe kuma a ƙara zagin ka, ka ƙara kare wani zagin, jibi kai kaza. Ha ba mala, ai muna da aikin yi. Wala tusubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ce fa kar mu zagi gumakan da suke wasu mutane suke bauta, su kuma za su zagi Allah. Idan ko mutum yana tunanin zallan kafircin da ake ne, kafirci ya kai kafirci irin kafircin da Fir'auna yake. Amma Allah ya ce da Annabi Musa da Annabi Haruna, in kun je wurin sa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara aw yakhsha. Ba mun ce muna mujamala ba. In an zo babin tauhidi za mu yi bayani, in an zo bidiyoyi ba za mu yi mujamala ba, za mu ce bidiyoyi ne, ba wanda za mu ma mujamala akan wannan. Amma dai dole a yi wa'azi bil hikma da karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da zage-zage ba, ba da wulaƙanta mutane ba, ba da cin mutuncin mutane ba. A jawo hankalin mutane da abin da ake faɗi, wani da rabo sai ya gane, sai ya bar abin da yake. Allah ya gane da mu baki ɗaya, Allah ya mana albarka. Ina ganin nan zan takaita. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.